Masu haihuwa ma aka ɗauko mata, wani lokacin sai dai a haƙura, wasu su mutu, wasu kuma su haihu a cikin adaidaita sahu.
Ta riga ta zama ramuka, ga ruwa. In dai aka yi ruwa ba ma jin daɗi. Ga 'ya'yanmu muka ɗauko su za su wani lokacin dole sai dai mu haƙura da makarantar da muke kai su.
Wannan hanyar da kake gani babbar hanya ce, 'yan tirela, 'yan J5, 'yan Packers, 'yan Homa nan duk suke wucewa su bi. Ga ta nan daga nan har Zaria, daga nan har Lagos.
Wallahi wurin gaba ɗaya kwakwaɗe. Gwamnati ya kamata ta taimaka mana, ta riƙe mana. Ta taimaka mana, ta mana hanyar da za mu samu abin da za mu sayi sabulu na wanka.
Muna kawo ƙorafinmu ga mai girma gwamnan jihar Kano, Abba Kabir Yusuf, ya taimaka mana da wannan hanyar nan da muke fama da shi shekara da shekaru. Muna fama da hanyar nan, babban hanya ne. Idan aka yi ruwa, masu ciki Napep ba baya iya shiga ya je ebo masu ciki, sai dai su ta haihuwa a cikin adaidaita sahu. A taimaka mana da wannan hanyar nan, ya duba mu. Babban titi ne daga Gwarzo zuwa Madobi, hanyar dai babba. Ya taimaka ya duba mana.
Gwarzo Road da ke Rijiyar Zaki.
Daga Rijiyar Zaki, Gwarzo Road, layin Ɗanbare. Ya taimaka mana, ya agaza mana, ya duba mu, ya taimaka mana. Muna roƙo gwamnan jihar Kano ya duba mu, Abba Kabir Yusuf.
Assalamu alaikum. Allah ya ƙara lafiya. Allah ya ja zamanin gwamna. Wannan al'amura, mu babban roƙon da muke wa mai girma gwamna. Hanyar nan tamu ta Ɗanbare, hanya ce ta al'umma masu auki, masu daraja. Kuma hanyar nan tamu mun san an san da ita, gwamna mun san ya san da ita. Shine muke roƙon do Allah, do annabi, do Allah, do annabi. A taimaka kamar yadda Allah ya taimaki gwamna ya zama gwamna, ya taimaka mana da hanyar nan tamu ta Ɗanbare, tunda hanyar nan tamu ita ce jagoranmu, ita ce rayuwarmu, ita ce rayuwarmu tun da kanan har Samaibo hakuyan, ita ce hanyar mu ta ƙwarai. Kuma mu gashi al'amuran ita ce hanyar da muke bi. Idan ma za mu kasuwanci, ita ce hanyar. Idan za mu je wajen nema, ita ce hanyar. In mun ɗauko yara za su tafi, ga 'yan makarantar nan namu ma da muke da su a garin nan, ba sa son hanyar, ba sa jin daɗin wucewar da ake yi, saboda hanyar ta zama ramuka, ta riga ta zama ramuka, ga ruwa. In dai aka yi ruwa ba ma jin daɗi. Ga 'ya'yanmu muka ɗauko su za su wani lokacin dole sai dai mu haƙura da makarantar da muke kai su. Mu kanmu wani lokacin a kan hanyar ba ma jin daɗi. Jama'ar duniya suna mana addu'a, kuma gwamna suna taimaka addu'a akan Ubangiji Allah ya taimaka maka akan al'amuran nan. Allah ya taimaka maka akan al'amuran nan. Suna ta roƙon arziki akan Allah ka lokacin da za a yi abun nan. Mu kuma sai muka ga cewar kai gwamna adali ne, kai ne adali a gwamnonin nan da ake ciki. Ba wannan ya taba zuwa ma aka wani kallon hanyar nan. Muka ga mun san kuma mun zo da kai, ka gani, ka gani, ka san da ita. Do Allah, do annabi mai girma, Allah ya ja zamaninka, Allah ya ƙara maka daraja.
Sunana Bali na aka fi sani, a Ɗanbare nake, ƙaramar hukumar Kumbotso, Ɗanbare. Muna nan a koda yaushe tun da damunan nan ta kama, shekara da shekaru mu muke tsayawa mu zo mu yi aikin hanyar nan. Hanyar nan tsohuwar hanya ce mai tarihi, ita ta ɗauko hanya tun daga kan Gwarzo Road sai ta dangana da Madobi, kan titin Madobi, kuma sannan ta haɗa hakwanar Dawaki. Amma hanyar nan masu haihuwa ma aka ɗauko mata, wani lokacin sai dai a haƙura, wasu su mutu, wasu kuma su haihu a cikin adaidaita sahu, sai dai a yi kama kama a fitar da su. Mun daɗe muna gwagwarmaya akan hanyar nan. Yanzu da kwandala ₦10 muka haɗa, hasko nan ka gani, muka haɗa, muka haɗo, muka je muka siyo pipe, ya kai aƙalla nawa, wajen miliyan 1 da wani abu. Mu talakawan gurin mu muke haɗa, sannan mu muke sourcing ɗin kuɗin da muke mai taro mai ficika ibamu har mu kawo ƙasa mu zo mu zuba.
Sunana Ɗan Baba, wanda aka fi sani da Misbahu, a nan anguwar Ɗanbare. Wannan harka ta matsalar titi, sai dai mu ce kalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, kalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Saboda babban abin da yake damu mu shine yanzu idan aka yi ruwa, duk waɗannan shagunan da kake gani na masu sana'a cika yake yi da ruwa. Idan ka shiga gidajen ɗalibai, za ka ga ɗalibi ya fito da shinkafa shi kwano 3, kwano 2.5, duk ta lalace, ruwa ya shiga ɗaki. Babu hanyoyin ruwa a anguwar. Sannan kuma in ka zo kan titinmu nan, ɗan inda za mu fito mu tafi kasuwa ma da mu da iyalinmu da marasa lafiya, abun baya yiwuwa. Muna kira ga gwamnati A taimake mu, a agaza mana, a duba mu, a duba koken mu, a duba koken al'ummar garin Ɗanbare. A taimaka mana, a zo a duba mana hanyar nan. Hanyar nan, wannan hanyar da kake gani babbar hanya ce. 'Yan tirela, 'yan J5, 'yan Packers, 'yan Homa nan duk suke wucewa su bi. Ga ta nan daga nan har Zaria, daga nan har Lagos. A taimaka mana, a zo a yi mana wannan aiki domin girman Allah, ba domin wani abu. Kuma mu ba 'yan adawar siyasa ba ne. Duk abin da gwamnati ta zo muna karɓar sa hannu biyu, muna kuma iya bakin ƙoƙarin mu ga an rufa juna asiri. Ko dan darajar ɗalibai ya kamata a taimake mu a duba mana hanyar nan, dan darajar ɗaliban da suke nan. In aka ce ɗalibi fa ba ɗan wani ba ne, ɗalibi ɗan Najeriya ne, ɗan ƙasa ne, ko ba a san abin da Allah zai yi gobe ba. So in aka kyautata mai, aka inganta rayuwarsa, an taimake shi. In ya ji daɗi, wanda ya zo daga Iko yanzu zai ce daga Iko ya zo, ya ji daɗi, an taimake shi, kuma gurin da ya zauna a Ɗanbare yana da daɗi. In Allah ya sa ya zama minista, wata ran zai zo ya taimake mu a garin. In Allah ya sa ya zama kwamishina, zai zo ya taimake mu a garin. To muna dai koke, muna miƙa saƙon godiya ga abin da mai girma gwamna yake yi, kuma muna roƙon arziki a duba mu, a duba matsalar mu ta harkar hanya da muke fama da ita.
Labaran siyasa na fannin yau da kullum, harkokin tattalin arziki da zamantakewar al'umma a Arewa Updates. Ɗaukacin Arewa a tafin hannunku.